Ciniki na 41. Riba a cinikayya. Abin da ake nufi da riba a Larabci shine ƙari, a Musulunci kuma ta kasu kashi biyu. Na ɗaya, ribar fifiko. Wannan yana nufin mutum ya yi musanye tsakanin abubuwa guda biyu waɗanda nau'insu ɗaya ne, amma kuma a samu fifiko a tsakani, kamar ya bada shinkafar gwamnati kwano 4 a bashi shinkafar gida kwano 5, ko ya bada jar masara kwano 1 a bashi fara kwano 1.5. Na biyu, ribar jinkiri. Wannan ita ce irin ribar banki wacce mutum zai amshi bashi da ruwa, kamar a baka 5,000, in ka tashi dawowa ka kawo 5,300 a misali. Duka wannan nau'ukan na riba, Allah ya tsine musu, ya yi shirin yaƙi da wanda ya ci gaba da cinsu, sannan ya kwashe wa dukiyar albarka, kamar yadda ya yi bayani a Suratul Baƙara, aya ta 274 zuwa ta 281. Ga wasu daga cikin manufofin da suka sanya aka haramta riba. Na ɗaya, hana mutane zaluntar mabukata, saboda riba ta ƙumshi ƙari akan abin da mutum ya amsa, wannan kuma zalunci ne. Na biyu, hana ci da gumin wasu. Duk mutumin da yake cin riba zai rinka ci da gumin mutane, saboda zai rinka samun kuɗi yana kwance a gida. Na uku, tarbiyyantar da mutane akan taimakon juna. Na huɗu, tunkuɗe ɓarna daga cikin mutane, domin duk lokacin da riba ta yaɗu a cikin mutane, to ɓarna tana ƙaruwa, saboda garin banza yana tafiya da farau-faran banza. Na biyar, riba tana jawo mulkin mulkiya, domin duk ƙasar da ake bi bashi da yawa, to ana mata mulkin mallaka ta dabara, ta yadda za a juya ta yadda aka ga dama. Wannan yana daga cikin dalilan da suka sanya nairar Najeriya ta karye, saboda yawan basussukan da ta ciyo daga bankin lamuni na duniya. Na shida, ƙarfafa ba wa mutane rance saboda tausayi. Na bakwai, wadatuwar mutane daga barin riba. Bambanci tsakanin riba da riba. Mutane da yawa suna cakuɗa tsakanin riba da riba, tare da cewa a shari'ar Musulunci suna da bambanci. Na ɗaya, riba ƙari ne da yake kasancewa yayin rance ko kuma canji ko musaya tsakanin abubuwa da suke jinsi ɗaya. Ita kuwa riba tana kasancewa ne a cikin kasuwanci. Idan mutum ya sayi abu ₦5 sai ya sayar ₦8 ko makamancin haka, wannan ba a kiran shi riba a Musulunci, saboda yana daga cikin ribar da Allah ya halatta. Wanda ya sayi abu ya ninka kuɗinsa kafin ya sayar, shi ma ya ci riba, amma bai ci riba ba. Amma ana so idan mutum zai sayar da kaya, ya sauƙaƙa. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, rahamar Allah ta tabbata ga mutumin da idan zai sayar da kaya yake rangwame. Na biyu, ita riba yankakken abu ne da ake cimma yarjejeniya tun da farko. Ita kuwa riba ba a san yadda za ta kasance ba, ya danganta da yanayin kasuwa. Na uku, riba haramun ce, riba kuma halal ce. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya aiki Urwatu Alja'adi ya bashi dinari 1 don ya siyo masa dabbar layya. Sai ya siyo akuyoyi guda biyu, ya sayar da ɗaya akan dinari 1, ya zo ma Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da akuya ɗaya da kuma dinarin da ya aike shi. Sai manzon Allah ya amshe, ya yi masa addu'a.